الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي هلت بفنائه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. Jiya mun ji yadda al'amura suka kasance. Gashi na ɗan taushe hannu ko wannan ya kamata ce tun ɗazu ne aka fara, amma da yanayin ne ya jaza haka, su za a yi haƙuri da abin da ya faru. Mun ga abin da ya faru da Imam Hussein alayhi salam, da irin rashin imani da aka yi, rashin mutunci da kisa na gilla, da ma wato ainihin hikidu. Don hikidu shine wato ainihin kullabiyar gaba wanda mutum kan aje cikin zuciyarsa yana jiran wani lokaci domin ya ɗauki fansa. Ta ɗan yawa wannan, ta ɗan yawa. Kullalliyar gabar da mutum kan aje cikin zuciya domin ya ɗauki fansa kan rayuwa kana class domin ya ɗauki fansa, ko kuma in wani ya yi a madadinsa ya ji daɗi. Wani shi ake ce mai happy, ya kan kulle a zuciya ne. To wannan shine abin da muka gani jiya, don kasantuwan tsohuwar gaba ta Banu Umayya da gidan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To sai jiyan ne inda muka wato ranan da suka yi wannan aika-aika suka huce fushinsu, yanzu saura ƙarashi abin da ya rage. Ummu Salama ridwanullahi ta'ala alaiha, wadda ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ke tare da iyalan gidan Annabi, take goya musu baya, wadda abin da wato ainihin ta kiyaye zantukan manzon Allah da tsira da aminci game da wannan waƙi'a, har ma ya bata ƙasa da ya ɗebo, da Jibril ya ɗebo ƙasar wajen da inda an kashe Imam Hussein wannan ƙasar za ta koma jini, ta zuba a cikin kwalba ta rataye. Tunda Imam Hussein ya bar gida take kullum sai ta duba wannan kwalba din. To ranar ta ga kwalban ta zama jini, kamar yadda ruwaya Tirmizi ya nuna, Sunan Tirmizi da Siyarun Nubala da Riyadun Nadira da Tarihu Ibn Kathir da Tarihul Khamis, littafai daban-daban, amma abin nan lafazin na Tirmizi ne, wato daga Tirmizi daga Salma. Ta ce na shiga wurin Ummu Salama sai na iske tana kuka, sai na ce mata me yasa ke kuka? Sai ta ce yanzu nan na dan runtsa kenan sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cikin barci na, wala rasi wala hijra, kansa biji biji da turbaya da gemunsa duk ƙasa. Nace malaka ya Rasulullah, me faru? Allah ce shahidtu qatala al-Husayn anifan, dazu dazun nan na baro inda aka kashe Husayn, ina can ina wajen. Wani nuna arwahul anbiya da ma arwahu sa'irin nasu, illa nasu ya fi ƙarfi, ya fi tasiri, don su suna iya wani abu. Arwahu na anbiya yana nan wanzacce ne, haka ma sa'irar arwah. Wannan kenan.
Saboda haka ita ta fara yin kuka a Madina, Salama, saboda manzo Allah ya bata turbaya, ya ce inna Jibril a'lamani anna ummati taqtulu Husayn, taqtulu Husayn, al'umma ta za ta kashe Husayn kamar yadda Jibril ya bani labari. Yace tace ya bani turbaya, in kika ga ya koma jini jazur, shine daman abiban, to ki sani an kashe Husayn. To shine da wannan lokacin ya zo sai ta fito da wannan kwalba ga jini, sai ta kuka, wa Husaina ya bi Rasulullah. Wata sarakhatin nisa'u, mata suka karɓa mata, ko ina aka yi ta koke-koke, hatta tadatil Madina darajar lati ma sumi'a bi mithliha qab. Irin raki da kuka da aka yi ba a taba jin irinsa ba, ba a taba jin irin wannan ba. Shi ko a cikin mu'jam na Ahmad ibn Hanbali da kuma fada'ilu na nasa, fada'ilu sahaba, ko littafin sa fada'ilu sahaba abin nan, da mu'jamul kabir na Tabarani, da Musnad na Hakim, da Riyad an-Nadira, daga Ammar ibn Abi Ammar, daga Ibn Abbas, ya ce shi Ibn Abbas ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cikin barci rabin rana, ash'afa a gabara, kansa biji-biji da kura, ma abu qaruratun fi hadamu. Cikin mafarki sai na gan shi riƙe da kwalba da jini a ciki. Nace bi abi wa ummi ya rasulullah, fansan rayuwa ta fansa rayuwar mahaifina da mahaifiyata fansa gare ka ya rasulullah. Ma haza, mene ne wannan a hannunka? Yace haza damul Husayn, wannan jinin Husayn ne, wa ashabihi, da mutanansa. Lam azal altaqituhu mundir, tun da aka fara nake bi ina tsinta ina tarawa cikin kwalba, shine ka gan shi a ciki. Wannan kenan. Wannan ruwaya mun karanta ta kwanan baya, mun karanta wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Abdullah bin Abbas ya gan shi a cikin wato ainihin rabin rana. Fa idza la yuhaddithuna qala sami'tu al-barihata munadiyan yunadi. Sai can cikin dare, kamar da wannan ruwaya ta Tabari ta nuna da kuma ta wato ainihin Amr bin Ikrama, ya ce da gari ya waye wani shekaran kisan Imam Hussein alaihi salam, sai muka ji ana cewa ayyuhal qatiluna jahalan Husayn, abshiru bil azabi wa tankili, kullu ahli samai yad'u alaikum min nabiyyin wa malakin wa qabili, laqad lu'intum ala lisan ibn Dawud wa Musa wa amil al-injili. Haka suka ji ana faɗa, wato kamar aljannu ne suke rera waƙa suna cewa ya ku wanda kuka kashe Husaini, albishirinku da azaba mai tsanani. Sannan kuma dukkan mazauna sama, mala'iku kenan, da dukkan annabi da mala'ika duk sun la'anci ku kamar da aka la'ance ku a harshen Dawud alaihi salam da Musa da Isa alaihi salam, shine hamilul injili. Wannan kenan. An kashe daga cikin jama'an Imam Husaini mutum 72. An rufe mutanen wannan yanki da ake ce Magadiriya, sun yunkura sun rufe Imam Hussein alaihi salam daga Banu Asad. An kashe mutanen Umar bin Sa'ad 88, banda masu miki. Wannan wala Allah wata ruwaya ce ta daban, amma gaskiya ɗaruruwa ne aka kashe, koma dubbai dubbai ne aka kashe a wasu ruwayoyi din. Umar bin Sa'ad ya musu sallah ya rufe su, amma sai ya tafi ya bar Imam Hussein da jama'ansa. Kaman ka ce ahalin addini biyu ne daban-daban. Wannan kenan. Fasalla alaihim Umar Sa'ad qala wa ma huwa illa an qutila Husayn fasarah bi ra'si min yawmihi. Aka dora kan jikin mashi. Wala Allah muzahar da aka yi dazu, kila an ga wani dunkuli mai kama da kai an soke ana dagawa da kamar rawani. Ana kwatanta irin wannan abin ne da ya faru. La'alla kuma mutane sun ga waɗansu mutane da jajayen kaya da takuba, da alaman jini ga takuba ɗin, da kuma mata da 'yan mata ƙanana ana kora su da ɗauri. Wannan su ne 'ya'yan annabi da ake misaltawa. Matan Imamu Hussein ne da 'ya'yansa, da 'ya'yan da Sayyida Zainab 'yar Imamu Ali alaihi salam. Su ne ake korawa, ana bugu, ana zagi, ana cin zarafinsu, ana wulaƙanta su, saboda buƙata ta biya, an samu yadda ake so. Wannan tamthiliya da aka gani, abin da yake ce, abin da suke nunawa kenan.
Kuma wannan da suka ga suna duka, suna zagi, suna tambili, suna tangadi, su ne waɗanda suka yi wannan aika aika din a can wancan lokaci. Ba waɗannan ba waɗannan da ake ganin ba, ba su bane. Wannan misaltawa suke yi. Wata tsohuwa ta ga ana yin wannan, sai ta ce kai waɗannan Allah ya la'ance ku, ta yi ta la'anta. Sai aka ce baba ai ba su bane waɗannan, waɗancan su ma waɗannan ne. To ba waɗannan bane, waɗannan gwadawa yadda abin ya faru suke yi. Wannan shi ne. Ya ba Hauli dan Yazidu da Ubayd dan Muslim suka zaɓi zuwa Ubayd dan Ziyad. Shi matsala ba ta Hauli ya je bakin fada, ya iske ƙofa a rufe, ya dawo da ita wannan, ya dawo da wannan kai, ya aje shi ƙarƙashin abin da ake ce mai ijjana fi manzilihi, wato ainihin a gidansa. Yana da mata biyu daga Bani Asad guda da kuma wannan ita kuma guda daga Bani Hadrami, ana ce mata Nawaru yar Maliku dan Aqrabu, kuma wannan daren ta ne wannan. To shine take ba da labari, ta ce ko da ya zo da wannan kan aka aje shi a ƙarƙashin wato ainihin ina'un yughsalu fihi thiyabu, shine ijana, wato wani daro ko abin nan sunansa, ko akushi ko tasa ko kwantena ko mu ce bokiti yanzu ko wani mai kama da haka, ta saka a ciki. Ya tafi kan shimfiɗa sai ya kwanta. To sai take tambaye shi, me ka zo mana da shi haka? Ya ce na zo maki da wadatar duniya baki ɗaya, mun gama talauci, yau talauci ya ƙare. Wannan kan Husaini ne cikin gidan nan. Ta ce amma ko kai canka, duk mutane su zo da zinariya da azurfa, ka zo da ɗan kan ɗan manzon Allah, ka zo da shi, me za a yi da me za ka yi da wannan? Ya za ka zo da kan ɗan manzon Allah a cikin ɗaki? Ta ce la ya jama'u Allah ra'asi wa ra'saka baitun abada, insha Allah ba dai ɗaki ba, ɗakin da zai ƙara haɗa kaina da naka, kana waje ina ciki, ko kana ciki ina waje, ba dai za mu ba za mu haɗa wuri da kai ba. Ta ce sai daga kan shimfiɗa da matsala, sai na tashi daga kan shimfiɗa na fita in jita, sai kira waccan abu abiyar zamanta ta zo ta taya shi kwana. Ta ce sai na zama ina ganin ikon Allah, wallahi ban gushe ba ina ganin haske yana ɗagawa yana yin sama kaman wani sandan, kamar amud, kaman ginshiki ko sanda irin kamar sandan turken lantarki, amud ne sunan, ana ce masa amud. To irin wannan daga sama yana wo ƙasa yana sama, naga kuma tsuntsaye farare suna karkaɗa fikafikansu suna zagaye kamar yadda filfilo ke bin haske. Da gari ya waye sai ya je da wannan kan zuwa ga ɗan Ziyaru. Wa qama Umar bin Sa'ad yawmahu zalika wal gad, ya wuni shi ɗan Sa'ad ya wuni ya ƙara gobe, sannan ya umarci wani sunansa Humaidu ɗan Bukairu, ya ce ma mutane to jama'a a yi niyyar tafiya, kama hanya zuwa Kufa. Aka kwaso 'ya'yan Husaini da wato da 'yan uwansa da ƙananan yara, da Aliyu ɗan Husaini yana cikin jinya da rashin lafiya, aka ɗora shi akan raƙumi ba sirdi, aka kuma wato ainihin jawo waɗannan ba takalma, ana bi ana duka ana zagi. Lokacin da suka bi inda Imam Husaini yake, gangan jikinsa yashe, ya ce to in ma har zan manta abin da na gani, to ba zan manta abin da Zainab ta faɗa ba. Lokacin da ta ga ɗan uwanta yashi, ta ce ya Muhammada, ya Muhammada, salla alaika mala'ikatu sama, hadha Husainun bil ara'i murammalun bidima. Mun karanta wannan mai kama da wannan jiya. Yace sai wannan maganganu nata sun sa da masoyi da makiyi ba wanda bai koka ba. Sai aka taho da sauran kawuka, da su ma sauran kawukan ba wai an bar su bane, an tsuntsun ko su ne. Wa qudifa ru'usul baqina, aka tsuntsun ko kawukan sauran da kai 72 tare da Shimr ɗan Ziljaushani.
Da Qais dan Ash'as da Amr bin al-Hajjaj da Uzra ibn Qais suka zo suka kawo mu Ubayd dan Ziyad. To sai aka raba kan, aka yi rabon kawuka. Wanda suka zo da kawuka wanda aka kashe daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da shi'an Imam Hussein da mataimakansa, Kinda, Banu Kinda sun zo da kai 13. Kaisu yana jagorantar wannan kawukan. Hawazin sun zo da 20, Shibr bin Zuljawshani ke gaba. Tamimu sun zo da 10, Banu Asad sun zo da kai 6, Mosiki sun zo da kai 7, sannan sauran mutane ɗaiɗaiku sun zo da kawuka daban-daban. Wannan shine kai 70 daidai. To aka suka kawo wa'annan kawukan a fadan Ubaidu dan Ziyad aka zubi, wanda wannan ya saba ma hatta al'adar Larabawa, ya saba ma al'adar don musula abun kunya ne daɗa ballantana kuma a addinin musulunci, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana cewa la tumathilu walau bil kalbi al aqu, kada ku yi musula ko da kare mai cizo ne. Kare mai cizo, in an kashe kare mai cizo ya ciji wani ko yana cizon mutane, aka gaba maraba illa aka kashe shi. Don an kashe shi ba a yi masa musula, ba a cewa to bari a cire masa kafa ko a cire masa dindi ko bari a huda cikinsa ko bari a rarratse kansa, ba a yi haka. Annabi ya hana. Ko kare ba a yi mawa, ballanta na mutum. Amma yanzu sai ga su sun zo sun yi sun tsuntsun ko kan ƴaƴan manzon Allah da ƙananan yara da dattawa irin su Hurr bin Ziyad, irin su Zuhair bin Qayn da Nafi'u Barji da makamantansu, da ƙananan yara kaman Ali bin Hussein da Ali Karami da Abdullahi dan Imam Hassan alaihi salam, da jariri, ko da ke jariri Imam Hussein ya rufe shi can, ya rufe shi a wajen da ya yi shahada. To haka suka zo da kawukan nan, kuma kowannen su yana son a bashi lada ne, a bashi lada. Haka suka kokoro waɗannan jikoki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ake kora kamammun bayi. Sai da suka shiga da su Kufa, mutane suka fito suna kallo, sai mutanen Kufa suna kuka, suna kuka saboda ganin jerin gwanan kawuka sai tsaye akan masu wai ta ja'una, suna nuna damuwa. Shi ko har yau kuma da muna ci son mu samu su su kawo mana sabon janareta. A yanzu ko da alhamdulillah an samu babba, an samu a nan wannan irin wannan babban nan da muke da shi. To wani ya kawo, wani bawan Allah mai hannun baiwa ya kawo sabo gau saboda tsofan wannan. Amma wannan na program na yau da kullun ɗin nan, to ba ɗaya ma muke so ba, biyu muke so ko fiye da haka, da ma wasu abubuwa da muna fata insha Allah in ahlul khair sun ji mu ga sababbin janaretoci kamar yadda aka saba. To haka aka shiga da su na tsaure, gashi shi akan raƙumi ciwo ya cinye shi, sai yi ƙarfin hali yana cewa ka ga mutane wasu na kuka, to wai kashe mun ba ku ba, mazan ku ne, mutanen ku ne suka fita suka karkashe mu. Ba man katalna idan sai wata mata ta leko daga kan katanga ta ce ku kuma daga ina aka kamo ku, kai mata ina aka kamo ku, bayin ina ne? Suka ce mu jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta sauko daga kan katangar ta shiga ɗaki ta kwaso kaya, ta kwaso kaya, ta zo ta watsa musu, ta ce ku rufe kawo kanku, ku rufe jikinku. Ko makane wa tsadkun ta ce ku rufe jikunkunan ku, saboda irin kallon da ake musu, ana musu kallo na wulakanci, ana ganin cewa ga wasu 'yan tawaye na an kamo saboda sun ƙi su bi addinin gwamnati. Har yanzu haka nan ne, har yanzu baka bi addinin da gwamnati ke so ba, to kai dan tawaye ne. Don haka suke kallon mu nan, kallon mu suke bi yan tawaye ne saboda mun ki mu ji. Alhali gwamnati na da addini ne wai ma? Me addinin gwamnati da Allah? Ba ta da addini, ba ta da ubangiji, ba ta da annabi.
Tana da ubangiji ne wanda take fatan samun rahamarsa da tsoron azabarsa? Ba ta da shi. Tana da annabin da ke kawo mata sako ko wanda take jin lizaminsa ya sa ta ko ya hana ta? Tana da shi? Ba ta da shi. Tana da saukakken littafi? Ba ta da shi. To amma tana da addinin da ta gamsu da shi, take ganin cewa in an yi wannan to za a zauna lafiya da ita. Wani addini ne? Shine burbushin abin da Banu Umayya suka kafa, wanda ta kan shi suka hau suka zauna daram. Saboda mene? Saboda kamar da na faɗa da zuwan jawabin rufewa cewa malaman da su suke mu'amala da su, idan aka ce za a koma bin iyalan gidan annabi, to za a ɗauko koyarwar aƙida ta gidan annabi da fikihun gidan annabi da akhlaqun gidan annabi da adabun gidan annabi. In za a karantar da su, su kuma ba su a hannunsu, kuma ba san su, ba su iya ba, to sun tashi daga malamai, sun zama wani abu daban kuma. Sun tashi daga malamai, yanzu su ba malamai ba ne kuma. Don wannan abin da ke hannun su shi bai da su malamai. To yanzu kuma ga na gidan annabi, to yanzu kuma kaga su ba malamai ba ne. To in kuma su ba malamai ba ne, kaga wutar makaranta ta mutu kuma ƙofa ta toshe, ko ba haka ba ne? Ta kaga dole su kama ma masu mulki domin a tabbata mulkin bai faɗi ba, domin ƙarƙashin mulkin suke malamai. An lura da wannan magana? A ƙarƙashin mulkin ne suke malamai saboda abin da suke karantarwa. Amma da an zo da koyarwa sahihiya ta gidan annabi, to su ba malamai ba ne. Shikenan magana ta kare. Su kuma mutane gaskiya suke nema. Mutane suna son shi, ba wanda ke so ya shiga wuta, ba wanda ke so ya shiga jahannama, kowa yana so ya shiga aljanna, kuma yana neman ina take. Wannan ma shi sanya suke ta waso son shiga kungiyoyi, a fada waccan ƙungiya, a shiga waccan ƙungiya, in ba ta yi ba a fita, a koma waccan, a koma waccan, duk saboda lalibe da zaton za a dace. To amma ga garancin da annabi ya ba da cewa wannan shine garanti. Ba mukaddara ma misali mutum zai shiga ƙungiya, ko wacce ƙungiya ce ya je ya shiga, ba matsala. Amma in shawara za mu ba mutum, sai mu ce to ka shiga ƙungiyar farko wadda aka fara kafawa cikin addinin musulunci. Wace ƙungiya ce aka fara kafawa cikin addinin musulunci? Ƙungiyar Imamu Ali, Shi'a, ita ce ƙungiyar annabi da ya kafa, annabi ya kafa ta. Aliyun wa shi'atuhu, ko ba ka annabi ce ba? Kuma duk musulmi sun yarda da wannan. Ka shiga tsohuwar ƙungiya, ka shiga bid'a, ka shiga wannan ƙungiyar ta zo jiya ko shekaran jiya, ko ma min daɗe wata ma dai, tunda ba annabi ne ya kafa ta ba. Ga wata annabi ya kafa, ya rene ta, ya reni jagoranta, ya ayyana shi. Kaga idan akwai wata ƙungiya, to kowace ce sunanta bid'a, kowace ƙungiya ce. Eh mana, kowace ƙungiya sunanta bid'a. Wace ce ƙungiyar sunna wadda annabi yayi ya danganta kansa da ita, ya ce wa shi'atuna an aymanina wa shama'ilina, shi'ar mu magoya bayan mu, zuriyar muna gaba, zuriyar muna bayan mu, shi'ar mu dama da abu suna biye da mu, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi. Sau ya kamata in kana da wayo ka yi tsohuwar ƙungiya, ka koma tsohuwar ƙungiya, ka bar sabuwar ƙungiya ka shiga tsohuwar ƙungiya, ka bar kungiyan wane da wane ka koma ƙungiyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ƙungiyar iyalan gidan annabi. In ya cancanta a ce mata ƙungiya, to kungiyan Shi'a. Bari in za ka iya ta wannan, za ka iya ganewa kawai. In an ce ƙungiya za ka iya ganewa. To ka shiga ƙungiyar Shi'a. Duk ita ce ƙungiyar da annabi ya yi ma rijista, annabi ya mata rijista. Shi kuma la yadiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muna gayyatan ka ka shiga ƙungiyar Shi'a, amma fa ko baka shiga ba, ba abin da zai faru. Al-kilabu tambahu wal qafilatu tasiru. Karnuka za su yi ta haushi, ayari na tafiya. Ko baka shiga ba, ba matsala. Ita ƙungiyar ba ta rasa komai. Yau shekara 1400 da wani abu da kafa ta. An kashe, an ɗaure, an kora, an tarwatsa, an aibata, amma dai tana nan daram tana tafiya. Wayansu ƙungiyoyin kuma duk sun ma rayu sun mutu.
Wani ka ce a nemo maka wani murji'i ko wani mu'tazili ko wani dahari ko wani kaza ko wani kaza, duk sun ƙare, duk sun tattafi. Wannan kenan. Ala ayi hal, an je da wayannan kawuka kamar yadda shi Ubayd bin Muslim ya ce, sai Umar dan Sa'ad ya kira shi, ya aika shi, ya ce maza maza ka je gida ka gaya wa iyali an samu nasara, kuma yana nan lafiya lau, an samu nasarar kashe ayan annabi. Ya ce sai na zo na iske iyalansu, na sanar da su. Sannan na zo na iske Ibn Ziyad ya zauna, mutane sun fito fada. Sai na iske wasu jama'a sun zo daga wani wuri, aka shigar da su, aka abin da ni ma sai na bi su na shiga. Sai na iske kan Husaini gabansa da tsinki a hannunsa yana caccakan haƙoran Imam Husaini, yana caccaka, ya magana da waɗannan wafd din, wannan tawaga din, kuma ya koma caccaki kan, ya caccaki kan. Zaid bin Arqam ya ga abin da ke faruwa, sai ce mashi ka ɗauke wannan sandan da ke kan, wallahi wannan abin da wannan wushiriya ɗin, na ga manzon Allah na sumbantanta, na ga sun manzon Allah na sumbantanta. Ya fashe da kuka. Sai bin Ziyad ya ce kada Allah na ka kuka, ita kuka har ka mutu kai ka sani, ba dan ma ka tsufa ka tafi ka ƙare rayuwarka ba, hankalinka ya ɓace, da na sa an datse maka kai. Sai ya fita. Da ya fita sai yana maganganu, yana cewa wallahi laqad ya faɗi wata magana da shi Ibn Ziyad ya ji shi da ya sa an kashe shi. Suka ce me kuka je? Yana cewa bayi sun yi mulki, sun riƙe 'ya'ya a matsayin bayi. Ya ku Larabawa, daga yau ku bayi ne. An kashe ɗan manzon Allah, an kashe ɗan Fatima, kun ɗauko ɗan Murjana kun naɗa shi shugabanku. To duk sai ya kashe manyanku, sannan ya mai da sauran bayi, ya mai da ku bayi. Kun zaɓi ƙasƙanci tir da abin da kuka yi. Da aka shiga da kawuka ɗin da 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam da 'yan uwansa da matansa, sai Zainab ta sanya ta sa kaya. Zainab salamullahi alaiha, kanwar Imam Hussein, ta sanya kaya wanda ta ɓadda kama, wata nakarat ta ɓadda kama, bayinta mata suka zagaye ta. Ubaid dan Ziyad ya ce waccan kuma take can wace ce? Sai ta yi shiru, ba ta yi masa magana ba, kamar su uku ba ta yi masa magana. Sai wata ta ce ai wannan Zainab ce yar Fatima. Sai Ibn Ziyad ya ce masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah bi fadahakum, mun gode ma Allah da ya kunyata ku, ya kawar da ƙaryar ku da bid'ar ku. To sai ta yi zumbur ta ce a mun gode ma Allah da ya girmama mu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Mun gode ma Allah da ya girmama mu da wannan mai babban suna, ya tsarkake mu tsarkakewa, kan ba kamar abin da kake faɗa ba. Fasiki kai ne kunyatacce, kuma kai ne mai ƙarya. Ya kika ga Allah ya yi mai iyalan gidanku, ba ki ga Allah yadda ya musu ba? Ta ce Allah ya rubuta musu mutuwa, sun je inda ya kamata su kwanta sun kwanta, kuma Allah zai tada su da kai ku haɗu ni ɗaya ku yi kace na ce su faɗa ka faɗa, amma mai gaskiya gaskiya. Wannan abun da aka gaya masa lahira, to ya ji haushi, domin su masu mulki sun ɗauka lahira yadda suke da nan duniya, gobe kiyama ma an tashi za a ce za a kawo jiniya, wi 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 wi, cewa ne ce ku ga nan excellency ne, honorable ne, haka suke ji. In kuma sarki ne yana tsammanin yana zuwa sai ga fada na cewa sun kuyi masu gai kaucewa dai mana, haka suka ɗauka. Wato yadda suka so sun ɗauka duniyan tasu ce, lahira ma tasu ce, duniya tasu ce, lahira tasu ce, lahira ma tasu ce. Saboda ga lahira ma suna da ta cewa, haka suka ɗauka, haka suka ɗauka. Sannan kuma matattun malaman su suna ƙara tunkura su, Suna ce masa ai abin da kake yayi daidai da na khalifa wa na radiyallahu anhu, shi ma haka yake yi radiyallahu anhu, ta yi daidai irin haka Allah ke so, haka ma annabi yayi, haka ma wane yayi khalifa radiyallahu anhu, shi ma haka yi. Sai kansa ya kumbura. Wani babban ma'aikaci ne, ina jin wajen shekara ta kai 6 ko 7 dai, irin wannan wa'azzukan da muke yi, na ko fil huɗu ba ne ji ko tafsir ne ko me ya dai, ya ce ga gani malamai suna cutar mu, wannan da ana gaya mana gaskiya da ban mace haka ba. Eh, da dan boko ne to yana buƙata a kama hannunsa, shirye yake in an kama hannunsa ya bi, tunda shi ba wannan ɓangaren ya karanta ba. Yace kaga mutanen malaman nan suke batar da mu, kaga yanzu da wannan abin da ake faɗin shine daidai, da mutanen za su gaya mana gaskiya da mun bi, da mun amfani jama'a, amma sai su tunkuɗa mu mai tafiya hakan. Haka kuma wani taro da aka yi lokacin Tandja Mamadou, akwai wani Tandja Mamadou a Nijar. To an yi wani taro, gagarumin taro, aka kira malamai da masu ba da shawara ya za a yi a samu mafita, al'amura sai rikirkici. Wannan ya sai kawai shikenan sai malam wani ya zungure je kama lasifika kwan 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 kwan, sai kan ya ce malam kai dawo, kai da kai muke duk abin da muke da kai muke, kai zauna, wasu su gaya mana gaskiya mu da kai, wasu muke so su gaya mana gaskiya, amma kai komai ai tare muke yi, me za ka ce mana kuma yanzu? Ba ji kunya ba tun duniya, an ji kunya tun duniya, tun duniya yanzu gashi kowa ya ce da tare suke. To kana jin me zai raba su lahira? To me zai raba su lahira? Daga cikin matsalolin al'umma nan hada malamai. Malaman al'umma nan su ne matsalan al'umma. Da malaman al'umma da 'yan bokon al'umma su ne matsalan al'umma. Su ne matsalan al'umma. Domin hatta ba zan ce sarakuna ba, domin har sarakuna suna sauraron malamai ne, suna da masu gaya masu, suna da masu musu fatawa. Shi kai dai ayi kaza ya kamata ayi kaza, shi kuma yana girmama shi, dama wurin uban shi ya gaje shi, gadon ubansa ne shi ma, sai ya gaya masa gaskiya. Me ya kamata a yi liman, me ya kamata a yi kuma algata malam, me ya kamata a yi in ba mai bin liman ba ne, mai bin ƙungiya ne. Sai shekh me kake gani? Kiran kai ne kaza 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 kaza, shikenan. A gani da yan bokon ƙasar nan da masu ilimin ƙasar nan wasu, amma ba kowa da kowa ba. Duk abin da muke muna magana akan wasu ne, wasu kam lalle sun amfana da ilimin su, kuma ilimin su mai amfani ne, kuma suna amfana al'umma, kuma Allah zai musu sakaya mai kyau. Domin wanda ya kirkiro ƙwallon tarkin da muke ganin haske da muna magana da wutar lasifika tana wannan wutar lantarki tana fidda sauti, da wanda ya zo ya katsa wayar lasifika ya kashe wutar lantarki, in Allah ta shi masa azaba, akwai bambanci. Duk da dukkan zuwa su sallah, da wanda ya kirkiro wutar lantarkin, to in mai sallah ya zo ya ciccire wutar lantarki ya bata, ya hana a ji magana, a ji saƙon Allah, don an shiga jahannama sai ya fi wanda ya kirkiro wutar lantarkin da baya sallah azaba. Saboda adalcin Allah, saboda shi wannan ya amfani mutane ne, wanda kuma ya cutar da mutane ne. Ko ba lura ba? Yau in za a yi azaba 100 sai a kasa, a ba mai wannan saboda bai imani ba sai a bashi 40, shi kuma a bashi 60 da sallar da komi. Allah sauwaƙe. To wannan kenan. To sai ce masa, ta ce Allah ne ya rubuta musu wato ainihin inda za su faɗi, kuma sun faɗi, Allah zai haɗa ku da su ku yi ku tattauna. To sai ya cika da fushi, don mai mulki bai so a kure shi, mai mulki bai so a kure shi, yana son ya faɗa kai shiru, in yi bubbuce kai shiru, amma in ka faɗa ya faɗa, ka faɗa ya faɗa, to ka rena shi kenan. Ko da ka gaskiya ce, ka faɗi hujja da me yasa kai kaza kaza, ya akai kaza kaza, ya akai kaza kaza, sai ce an rena shi, ce na abun bugu, saboda za a kure shi.
Saboda shi bai so a kure shi, so ke kawai in ya faɗa sai ka ce haka nan ne, to shi kenan. To ita sai ta ƙi yin shiru. Sai wani ya ce aslaha Allahu al-amira inma hiya imra'a wa hal tu'akhadhu al-mar'atu bi shay'in min mantiqiha. Ya yi ranke dai wannan mace ce fa, ya zaka biye mata kuna sa insa mace ta yi magana sai a tsaya ana biye mata. Haka faɗa masa. Sai Ibn Ziyad ya ce ashfallahu nafsi min dagiyatiki, wai Allah o ko dai na dai biya buƙata ta bisa ga dagutun ki, wai Imam Hussein dagutun ku ne na kawar da shi. Wal usatul marada min ahli baitiki, usatu masu sabo kenan, wai Imam Hussein ne mai sabo da shi da iyalan gidan, su ne masu sabo, ko ban san wa suka saba ba, sun saba ma wani. Almarada, marada fandararru, bijirarru, ban san wa suka bijire mawa ba, ba dai Allah suka bijire mawa ba, ko ba kuma sun fandare min manzon Allah ba ne, to wa suka bijire mawa, wa suka fandare mawa? To har magana na har yau haka take. Daga wannan na Kaduna, wannan mujrimin na Kaduna yana cewa shi ba a yi shi ne gwamnan Kaduna ba. Wai daga cikin laifin da aka yi masa, wai ba su malam da almajiransu ba sai da shi ne gwamnan Kaduna ba, sai da ba har ne shugaban kasa ba, shi ne wai laifin. To ina aka rubuta cikin constitution sai an yarda da kai? A constitution ba wannan magana, a cikin dokokin kasa ba inda aka rubuta sai an yarda da kai. Akwai ma wasu da aka sunan su yan adawa, ba su ma yarda da mulkin naka ba ma, su yan adawa sunan su bayyanannu kuma zuki, kuma suna suka karara. Amma daga cikin laifukan da aka yi masa hadda cewa ba a yarda da shi ne mai mulki ba. To kun an yarda shi ne mai mulki sai a samu rahama? Oho, yau ma dai yayi aika aika din da ya saba. To wannan kenan. Sai ta yi kuka, jin wannan maganganun ya bakanta mata, sai ta yi kuka. Ta ce lalle ka kashe mana jarumi, ka kuma yanke mana asali tushe, ka kuma yanke rassan ma, ka tumbuke asalin. In wannan ya wadace ka, ya wadace ka, in bai wadace ka ba kuma to. Sai ce mata hadihi sajja'a, sajja'a sajja'i shine waƙa ka riƙa da nan ka riƙa ɗaukan salo. Za su hada kalma ƙarshe, amma kalma mai kama da iri ɗaya amma ma'anansu daban-daban. Wannan kenan. Kamar su ce wasan maituhu ya haya li ya haya, wannan mai kama da haka. To a cikin balaga ko nan mai kama da haka na ambace shi ya haya don ya rayu. Ya haya suna ne, ya haya kuma ma'anan shi ya rayu, amma kaga ma'anan su daban da saja'i, kamar haka saja'i. Duk da ba mamaki babanki ma mawaki ne. Ta ce me ya haɗa mace da irin da tsara waƙa irin wannan? Ai ina da abin da yake gabana fiye da abin da kai kake faɗa. Walakin ni nafa ma aqulu, amma dai ina fito da abin da ke zuciyata ne don in ji sauƙi. Warahatu makarubi sarirati ayyushi, idan mutum na da damuwa a zuciya in ya fara sai ji ya huta. To shi wannan mai Humaydu dan ya ce yana tsaye wurin dan Ziyad, sai aka zo masa da Aliyu dan Husaini. Yace ya sunanka? Yace sunana Ali ibn Husaini. Yace ashe Allah bai kashe Allah Husaini ba? Sai ya shiru. Sai Ibn Ziyad ya ce me yasa ba za ka yi magana ba? Yace ina da babban yayan mu sunansa Aliyu, shi ma an kashe shi, mutane sun kashe shi. Sai ce masa Allah ne ya kashe shi. Sai Ali ya shiru. Me yasa ba za ka yi magana ba? Sai ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah ke karɓar rayuka lokacin cika wasu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah, ba wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. Ah, kai ma su ne, kai ma cikin su ne, da jin magana ka kai ma irin su ne. Ku duba mana shi, ku kwance masa wando ku duba ya balaga. Sai Muri bin Ma'az ya zabure ya fare masa wandonsa, ya ce lalle balagagge ne.
Wato kamar gashi ya fara tsoro masa a gaba. Sai ce kashe shi, kashe shi. Sai Ali bin Hussein ya ce to su wayannan matan da yaran gawa za ka jingina su, wa zai ji da lamarin su? In ka kashe ni wa zai ji da lamarin su? Mata ne da yara ga su. Sai Zainab ta zo ta rungume shi, ta ce jinin mu ya ishe ka haka nan, ka sha ka sha ya ishe ka, wa ka rage mana ne? Shi kuma ya rungume ta, suka rungume juna. Ta ce to in kai mumini ne kana ƙaunar Allah, ka fara kashe ni kamar ka kashe shi, ko kuma ka haɗa mu tare ka kashe. Sai Ali bin Hussein ya ce idan kana da mutunci ko kana jin kai kana da wata dangantaka, in ka kashe ni ka aika su da ka haɗa su da mutanen kirki su raka su garin kakansu. Sai ya kura musu ido, ya kalle su, ya kalle su, ya ce ajaban lirrahimi, ko dangantaka akwai man mamaki, wallahi abinda take tsammanin in haɗa su baki duk in kashe su, ku ban mata yaran ta, kwashi yaran ki can. Wannan mu'jiza ce ta aikin ta, mu'jiza ce ta aikin ta. Ƴaƴan manzon Allah za su wanzu, kuma daga gare shi duk ƴaƴan manzon Allah suka wanzu. Saboda an kashe kowa da kowa, ba kowa, ba kowa sai mata. Sai da Zainab yar Fatima salamullahi alaiha, kanwa Imam Hussein alaihi salam, sai ƴaƴan Imam Hussein mata. Amma dai maza to shi kadai ya saura, sai wani Abdullahi dan Imam Hassan alaihi salam wanda aka ɗauko shi bai da lafiya, aka yi masa magani ya warke. Su ke nan suka rage duk sharifai baki ɗayan su na duniya daga cikin su suka fito. Wannan mu'jiza ce ta Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. To aka sake kiran jama'a, aka taru a babban masallaci. Mutumin nan ya hau mimbari ya ce ya gode ma Allah da ya bayyana da gaskiya da makaryata, ya taimaki sarkin muminai Yazidu dan Muawiya da jama'arsa, ya kashe makaryaci dan makaryaci da shi'arsa magoya bayansa. Kamun ya rufe bakinsa, Abdullahi bin Afif al-Azdi yayi wurf ya miƙe tsaye, ya ce ya wa kana min shi'ata Ali, shi shi'a ne. Wa kana ainihu al-yusra dhahaba yawm al-jamal, ranan Jamal, yaƙin Jamal, idan sa guda ya tafi tare da Imam Ali alayhi salam, yana rundunar Imam Ali. Ranar Siffin kuma wani ya buge shi ga kai, sai idon guda shi ya makance baki ɗaya. Kullun yana masallaci yana ibada. So tunda an zo masallaci an yi gangami, shi kuma ya ji yana ci sallah tsawon dare. To da ya ji wannan magana sai ya ce ya dan Marjana, innal kazzaba ibn kazzaba anta wa abuka, makaryaci dan makaryaci kai da ubanka, wallazi wallaka da wa abuhu, da wanda ya nada ka da ubansa shi ma. Ibn Marjana, za ku riƙa kashe 'ya'yan annabawa sannan ku riƙa magana irin ta mutanen kirki. Sai dan Ziyara ya ce alayya bi, ku kamo mini tsohon nan, kamo shi. Sai jalawuza mu ce masu fadawa eh suka yunkura suka kan mutumin nan suka kamo shi. To da yake kowace kabila ana kun za a yaki aka raba a ce ku kara nan, ku kara nan. To kowane ne suna da shi'ar din su, slogans, take wanda suke ba da. Taken su shine ya mabrur. Duk aka ce ya mabrur to Bani Asad kenan, zaka sun yunkuro duk inda suke. Sai ya ce ya mabrur. To fa Abdullah Abdurrahman bin Mihnaf al-Azdi yana zaune, ya ce wai haka, wai haka ka kashe mu, ka kashe kanka, ka kashe mu. A lokacin kabilan nan ta Azdawa sun kai mutum 700 a Kufa. Sai wasu samarin Azdawa suka yunkuro suka ƙwace shi, suka kawo shi gida. Da daddare sai aika aka kawo shi aka kashe shi. Fa amara bi salbihi bi sabiha, aka zo cikin tarin yashi aka sa sanda aka jingine shi jikin sandan aka bar shi na mutane su gani, kowa ɗauki izina in ma kana da wata magana kai. To sai aka zo da kan Imam Hussein alayhi salam a Kufa. Faju ila daru bi fil Kufa, aka unguwa unguwa ana zagaye. Kowace unguwa sai a je da kan Imam Hussein a tara mutane a musu bayani, ce to wannan fa kun gan shi, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji.
Sai a ɗauka, sai a tafi wata unguwa. Haka aka yi kwanuka ana zagayawa da kan ɗan manzon Allah, unguwa unguwa. Ina jin ko da Kiristoci ne suka yi ko Yahuda ba, ina ban za su iyaka abin da za su yi mu musulmi kenan, ko iyaka abin da za su yi kenan. Kuma wannan arnan da suke kashe mu, irin wulakancin da suke dinna, iyaka abin da za su yi kenan, iyaka abin da za su yi kenan. To shi kenan, insha Allah gobe insha Allah za mu koma kan karatun mu wancan na dama. Na so in yi magana akan abin da ya faru bayan shahadar Imam Hussein alayhi salam. Idan akwai lokaci da yanayi, za mu sake dawowa akan wannan darasi din, mu ji me ya faru a Madina da Makka bayan kisan Imam Hussein da alayhi salam da shahadansa da jama'ansa. Yaya al'ummar musulmi ta zama? Me ya faru? An yi tawaye inda aka aika, ya aika rundunan mutane suka abin nan, suka je ƙarƙashin Muslim bin Uqba, suka je nan Madina, suka karkashe mutane, har suka faɗa ma matan mutane, har mace budurwa 1000 ta ɗauki ciki daga sojojin ɗan Ziyadu. So abin da muke gani ba yau aka fara ba. Sannan aka wuce suka je Makka, suka rusa Ka'aba, suka kona kafan ragon Annabi Ismail wanda Allah ya fanshe shi da shi, da yana rataye cikin Ka'aba, ya ƙone. Aka rusa Ka'aba, aka banka mata wuta, aka karkashe mutane. Ana cikin wannan ne ma labari ya zo cewa Yazid ya mutu. To duk yanayi ya ba mu, insha Allah za mu bi ta kan wannan darussa din da ma sakamakon da ya samu waɗanda suka yi wannan aika-aika din. Akwai sakamakon da ya same su wanda bara mun ɗan yi tsokaci akan wa'insu, kowa da yadda ya mutu. Wa'insu daga cikin su wanda aka iya ruskar su, wa'insu sun mutu kamun a ɗaukan sa a kansu, wasu kuma wato ainihin sun zama sai da aka bi su saƙo da lungu, aka zazzakuro su, aka zo aka karkashe su. Wannan kenan. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama yau muka tsara ainihin muzaharar Ashura domin nuna goyon bayanmu da gidan Annabi, kuma Allah ya ba mu dama muka yi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muka yi lafiya, muka tashi lafiya. Babu shakka ya zama kaman akwai abin da ake ce ma challenge sosan gaske, ko da ke duk kusan ƙasan ne haka, kaman a ƙasan ne yadda muke samun labari wurare daban-daban, duka an yi an tashi lafiya. Kuma wannan ya ƙaryata mutanen nan, ya ƙaryata su, domin abin da suke fakewa da shi shine cewa mu ɗan tashin hankali ne, ba mu son a zauna lafiya. Fa mun sha faɗa wannan shekaru da suka gabata cewa idan ka ga wani abu ya faru da al'amarinmu, to su jami'an tsaro ne suka zo. Kuma in sun zo ma, sukan zo su yi shawagi, su yi tafiya su, ba abin da yake faruwa. In suka tanka ko suka nemi, amma akan zo a tattauna da su, su zo su ce me ake, a ce ai kunji kunji, har ai magana. To amma idan kaga wani abu ya faru, to su ne suka yi. Yanzu kun ga yanzu mutanen garin nan za a ce masu ɗan Shi'a ɗan tashin hankali ne su yarda? Lalle ba za su yarda ba, sai dai mutum ba adali ba ne, sai dai idan mutum shi ma azzalimi ne ko yana jin haushin mu, yana jin haushin mu kuma shi dama azzalimi ne yana tare da su, to shi ne zai ga laifin mu. Yanzu dai wani ma a garin nan, sassan garin nan, kila wani can gabacin gari nesa ko yammacin gari nesa, tunda mun yi a tsakiyar gari ne, ta yiwa wani ma bai sani ba, sai dai ko ji labarin ai ɗazu an yi. To amma muƙaddar sai suka zo suka taba, to ya kake gani? Duk gari zai ji, kowa zai ji, kuma hankali zai tashi. Hatta na baran nan kun ga ashe ba laifi muka yi ba suka zo, saboda abin da muka yi bara suka zo nan suka harbe mu, suka harbi mutane, suka takura mutane, suka jefa tiya gidajen mutane, suka cutar da al'umma. Hatta shi ba laifi muka yi ba, saboda wannan laifin da muka yi bara in laifi ne, to shi muka maimaita yau. Amma kaga ba su zo ba, kai kun ga abin da ya faru. Ashe kaga ba laifi baran ma ba laifi muka yi ba, ba laifi muka yi ba. Haka kawai suka ga dama, kamar yadda wani ɗan sanda yake ba da labari. Ɗan sanda suka shiga mota tare da wani.
Cikin mota haya. Shi wannan na goyon bayan Buhari, wannan na kushe Buhari cikin fasinjoji. Sai sa'in sa ta kaure, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, har da nuna nuna yatsa ma. Ni kake nunawa da yatsa? Mana kana goyon bayan zalunci, kai azzalimi ne, kaza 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 kaza. Wai shikenan sai shi direba, shi kuma brother ne, shi direba brother ne, shi kuma yana ta tukin sa, yana tuƙi, da ya ga an fara nuna yatsa sai ya ba da haƙuri. Sai ce, "Jama'a, ku yi haƙuri, kun ga mun hau mota kuma muna fatan mu sauka lafiya, saboda haka ku bari mu sauka lafiya, kada da Allah ku bari bar wannan magana." To sai magana ta mutu. Suka je magana, sai magana ta mutu. Aka je aka sauke, aka je tasha aka sauka. Da aka sauka, direba ya nemi ruwan alwala, zai alwala. Sai wannan dan sanda sai je kusa da shi ya same shi, ko ya fahimce shi ne ko ya akai, daga maganganunsa dai ya gano wani abu. Sai ce, "Wallahi mutumin nan bai san ko ni wane ne ba, shi yasa yake nuna kida ce dai nuna da yatsa, ni bai san ko wane ni, dan sanda ne, wata na shida gidan Malam Yakubu Yahaya, duk tarurrukan da yake da ni ake yin su, ko wannan abin da ya faru, sannan abin bai rage da faruwa ba, ko wannan abin da ya faru gidansa da ni aka yi, da ni aka yi shi. Kuma muna abin na faruwa sai aka kira mu aka ce mu dawo, aikin mu yayi fele, ba su yi nasara ba, aikin bai yi nasara ba." Suka yi ce wai so an ce musu ne su kawo Malam Yakubu Yahaya ko da rai ko ba rai. Umarnin da aka ba su kenan bara kenan, umarnin da aka ba su. Wai sai yanzu muke jin sirrin, mun rasa me muka yi. Ashe wai tsari ne aka yi da shiri a kawo kan Malam Yakubu Yahaya shi ma. Ya to shi kenan, da abun bai ba sai aka ce to ya dawo wurin aikinsa saboda aiki ya yi fele, ma'ana bai yi nasara ba. Ya ce watansa 6 gidan Malam Yakubu, duk tarukan nan da shi ake, duk wannan ashuran har aka yi aka gama yana nan a waje. Ya ce amma fa na karu da shi, na karu da mutumin nan wallahi, ta duk waya ta na shaƙe take da jawabansa, kuma wallahi na karu da shi. So ka gani wannan, kaga an yanke masa uzuri, yanzu wannan bai da uzuri gaban Allah. Ashe kaga da gangan ne, ashe shiri ne suka yi. To irin wannan laifin da suke ganin mun yi bara, to shi bana ma shi muka yi. Ina jin ma kamar na bana ya fi yawa, domin bara wannan layin kawai muka bi, wannan titin muka bi layi, muka je ƙarshen layi muka dawo, ko ba ka muka yi ba? Wannan kuma mun fita ne an taka tun daga wani zango a wani zango kusan awa 1 da wani abu. Kaga ashe ma laifin bana ya fi girma, amma kaga ba su zo ba, kuma sai aka tashi lafiya. Wato kaga da gangan ne abin da suke, da gangan suke yi, da gangan suke yi. Wurare da yawa irin su Sokoto, irin su Funtuwa nan, irin su Bauchi, irin su Jos, irin su Adamawa, duk alhamdulillah an tashi lafiya. Kuma wannan muzaharan takara da sama da tsakanin manyan garuruwa da matsakaita da ƙananan wurare, an yi sama da 100, sama da wurare 100, sama da wurare dukkan su an karɓa ma Imam Hussein, dukkan su an zagaya an ce labbaika ya Hussein. To wannan kalmomin sun ji su ko ina, kowane gari an ji su, kowane gari an ji su. Amma wannan ba mu sani ba, an ce akwai wani babban ɗan sandan su da ya mutu. Ko jiya ne ko? Kamar jiya ne, babban ɗan sanda, kamar shine ma kaman AIG din su, yana taimaka ma, kamar akwai kwamishinan da ma ke ƙarƙashin sa na na Zamfara da Katsina da ko ina ne, duk suna ƙarƙashin sa. To sai aka wayi gari jiya ya mutu. Ban san ko har da wani, amma kuma wasu wurare ba wanda ya mutu wani wuri kuma ba a komi ba. Allah dai ya gajiyar da su. Allah ta'ala ya fara gajiyar da su, ya nuna musu cewa wannan abin da suke ba shi ne mafita ba, ba shi ne mafita ba. Na ji Majalisar Ɗinkin Duniya, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan Najeriya cikin satin nan da ya wuce, na ji ya ziyarci fadan shugaban ƙasa kuma ya yi magana. Ya ce rikirkice-rikircen da Najeriya ke fama da su ba sa buka, ba ƙarfi ne zai warware su ba, a nemi wata hanya. Ka ji irin magana da muka yi, wallahi ban ji wannan magana da ya ba.
Sai daga baya kasan nan ke cewa a nemi wata hanya, ba dai wannan hanya ba. Hanyar da kuka ɗauko na warware gingimin ƙasar nan ba su ne mafita ba. A nemi wata hanya, akwai hanyoyi da yawa. Ba yana nufin idan sauro na damun ka cikin ɗaki sai ka ɗauko hama da guduma kai ta duk inda ya sauka ka buge shi. Me zai faru? Duk sauro ya yi ya sauka ta sai ka bi shi da guduma fafa fafa kai ta bugun su. Me zai faru? Me za ka gani? Ko to za ka ga damage kenan. Amma kana da hanyoyi da yawa. Kana iya baro ɗakin ka dawo waje, kana iya sa gidan sauro, kana iya fesa shelters, kana ma iya haƙuri ka ce kai gaskiyar magana ka yi abin da za ka yi, ni bacci na zai in dai gari ya aika tafi, ni ma in tashin kama gaba na ko. To duk wannan hanyoyi ne da za a warware, za ka warware matsalar sauro in ya dame ka. In akwai matsala, akwai hanyoyi da yawa da ake warware matsala. Ba hanya ɗaya, kullun ƙarfi, kullun ƙarfi, kullun ƙarfi. Ko da na ga wani mutum ya yi rubutu, sai na ga rubutun kuma ya ɗan burge, ya bayyana ƙarfin kuɗaɗen kowace ƙasa. Duk ƙasashen Afirka ba kai na ƙasashen duniya ma ba kuɗin da ba su bi na Najeriya ƙarfi ba. Na Najeriya ne kura baya duka. To sai wai danganta ya ce gaskiyar magana shi yana ganin hadda tsarin jagorancin ƙasa. Domin a Rasha 14 injiniya ne, abin nan lawyer ne, lawyer ne. Ita kuma Angela Merkel ta Jamus menene ta karanta ita da tura ce akan menene. Ya dan zara wasu shugabanni, ya ma dan kawo wasu na Afirka, kowa ya faɗi irin zurfin iliminsa. Sai ce amma su Najeriya shugabansu takardar sakandare ce kuma yanzu ba a ganta ba. Takardar sakandare ke gare shi kuma yanzu ba a ganta ba, ana ta neman ta ba a ganta ba har yanzu. Na ce a ba takardar sakandare kawai ba ce, ai an yi kwasa-kwasai, an je Indiya, an je ina ne, duk an yi kwasa-kwasai, an samu ƙarin takardu, amma na kisan kai, kwasa-kwasan kisan kai, kwasa-kwasan rusawa ba ginawa ba, shi yasa ƙasar ba ta ginuwa sai dai ta rushe, saboda duk kwasa-kwasan da ya na a rusa ne, na a kashe gari ne, a rusa, a kori mutane, a rusa gidaje, kwasa-kwasan da yake nan. Ka gama da su Putin wanda suka yi lauya, shi lauya yawa lauya ne, Putin lauya ne yawa, Angela Merkel kuma ko injiniya ce, wane ne shi kuma shi mene ne, kowa shi Trump ɗin nan ma mahaukacin nan na America, shi digiri gare akan economy ko wani abu mai kama da haka. So duk abin da ya karanta shi zai yi, abin da mutum ya karanta ba shi zai dora ilimin sa akai ba. Dan wato ka gani, to amma shi wannan shi saka ta sakandare gare shi kuma ba a ganta ba, kuma kwasa-kwasan da ya kara na kisa na rusawa ne ba na ginawa ba ne. Shi ke da to kaga ba shi ke nan ba, kuma sai abin da mutane suka gani. Wa kullu ina'in billazi fihi yandahu. Haka ba haka Laraba suka, idan ka ɗauko ƙwarya ba zan ko me ke ciki ba, wancan ma ya ɗauko, wancan ya ɗauko, wancan ya ɗauko. Idan ka zuba me za a gani? Abin da ka ɗauko. In wani ya zubar da yashi, wani ya zubar da ruwa, wani ya zubar da tsari, wani ya zubar da ko baka lura ba. Yawa kowace ƙwarya da abin da ke cikin ta za ta zubar, ko abin da ke cikin kwakwalwar shi zai yi. In loya ne zai kiyaye doka, in injiniya ne zai ga kere-kere da kirkire-kirkiren da za su gina ƙasa, in abin nan ne economy ne zai ya zai tattalin arzikin ƙasa, in soja ne ba ya zai kashe mutane, ya zai rusa garuruwa ko ba. To shi kenan dai ƙasar da muka samu kanmu kenan, kuma bisa kaddara Allah. Muna fata Allah ka mana sauyi da mafita. To wannan kenan. To kaga a Kaduna yau sun afka mai yan uwa, su afka mai yan uwa, suka buɗe masu wuta. Abin da ke buɗe wuta yanzu dai ƙasa akwai shahidi guda uku, banda masu raunuka. A Zariya ma sun harbi mutane, an samu masu raunuka, munanan raunuka kamar guda biyu ko uku. Sannan kuma sun yi harbe-harbe, sun zuba tear gas, sun tarwatsa mutane. Wannan ne shine abin da ya faru a maricen nan wajen ƙarfe 3 da aka tayar da muzahara, sai da yamman nan suka yunkura suka da muzahara. Kaga wannan ya nuna kenan shi yana da interest, yana da buƙata ya kashe mutane ne. Yana suna tsammanin ƙarfi zai kawo ƙarshen abin da ba su so. Gaskiyar magana wannan kuskure ne, katon kuskure ne.
Shi wannan wanda ya mutum, ɗan sandan da ya mutum, na ga ana ta rubuce-rubuce, wani suna cewa, ina jin ko ƴan ƙungiya, ina jin ɗan Izala ne kila. Kila ɗan Izala, da yawa ƴan Izala suna ta rubutu. Madalla mun wannan Allah, ko menene, ko Jannatul Firdausi, wane ne aka kai shi Jannatul Firdausi, wane ne a bashi shahada, wane wane, addu'o'i dai daban-daban ana ta yi masa. Kamar shi ma Allah ɗan Najeriya ne. Ya masa kaza, wai maganin kangararru. Wai shine maganin kangararru. Kun san duk waƙoƙin Kano da aka yi da waƙi'an tattaki da waƙi'an Ashura da aka yi, duk kashe-kashen nan da hannunsa yake harbin mutane. Da hannunsa yake harbin mutane. Ya kashe mutane sun kusa 20 da wani abu. Ya tattara gawawakin ya kai su bayan gari, wata unguwa, ya haƙa rami ya rufe su. Ba san kabarin wane, kabarin wane ba. Aka rurrufe su, shi kenan. Shi dan wanda aka kama daga cikin wanda aka kama, mun da aka kama shi yake faɗin wannan, yake cewa da hannunsa yana gani yana harbin mutane da pistol a hannunsa. Ya kashe wajen mutum 20, ya ce ko 25 ko nawa. Ya ce rubutu ne yana nan. 26 ko? Ya kashe mutum wajen 26, ya harba da hannunsa. Kuma na ga wani almajirin Malam Jabbar ya yi rubutu shi ma irin yadda ya ba su wahala. Yace wata rana an haɗu masallacin Juma'a, za a yi sallar Juma'a. Ya ba da mintoci, ce a bar masallacin, ba haka ba nan ba za ku buɗe wuta. Dole aka bar masallaci, aka ba su Juma'a ɗin. Wannan shine za a ba Jannatul Firdausi. To sai da yake gwamnati na da aljanna sai ta bashi. Ala ayi hal, yana can da yana ba da bayani yanzu. In akwai Allah yanzu ya san akwai, in bai ma yana inkara akwai Allah yanzu ya san akwai. In yana ganin lahira wasa ce yanzu ya ji. In yana ganin alhaki ba matsala ba ne yanzu yana ta yana ana tambaya yana ba da bayani. Bi ayyi wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Jinanan mutane. To kuma kaga Allah kaɗai san su waye ya ma wannan almajirin malam da shi ma ya dogon rubutu, almajirin malam Abdul Basit shi ma ya dogon rubutu. Ga abin da ya musu, ga abin da ya ce aka tattara marasa lafiya a cikin unguwan da aka suka kai musu hari, aka kwaso su. Maimakon a kai su asibiti, ya ce za a kai su asibiti, kawai sai aka wuce da su police station, aka kulle su da raunuka. A kulle su da raunuka. To da yake dai aikin yan wuta ne, shi dai shi aikin ɗan sanda aikin yan wuta ne, sai wanda Allah ya kiyaye. Aikin yan wuta ne, da wa Allah zai cika wutan in kowa zai shiga aljanna? Dole akwai wasu sai sun shiga wuta kawai. Sai sun shiga wuta kawai. To wannan kenan. Saka wayannan mutane azzalumai suna zaluntar mu ne, ba wani abu muka yi musu ba. Hatta Sokoto da suke ta barazana suna karta ƙasa, suna jibge jami'an tsaro, an yi an tashi lafiya. Hatta Jos da ba mu tsammanin ma za a iya yin wani abu a Jos saboda yanayin da garin yake ciki da kuma wata ainihin yadda yanayin yake. Amma an yi an tashi lafiya, lafiya lau, mutane sun yi muzahara sun tashi lafiya lau. An yi a Nasarawa lafiya, ta Nasarawa an yi an tashi lafiya. Duk wurare da yawa an yi an tashi lafiya. Nan Funtuwa ma, hatta ta Funtuwa ma da suka fito da safe suna ɗan barazana a titi, mutanen gari suka yayyabe suna cewa ku tafi, ku tafi Batsari, ku tafi Ɗan Musa, ku tafi kaza. Suka karya kwana suka koma. Kaga sannan a hankali suna rasa goyon bayan al'umma, saboda suna ganin, tun suna ganin mu masu laifi ne, sun biye masu, suna ganin an liƙa mana laifi, mu masu laifi ne. To har ya kai yanzu sun gano, yanzu abin da ya faru Kaduna laifin ne akai. Wancan satin ya faru ran Asabar, yanzu kuma ya sake faruwa. To da wani laifi shi ke sanyawa maƙiyi ya sake juyawa ya zama masoyi, ya dawo ya tausaya. Sai ka ce to ai ba dalilin da aka yi, abin da ake ce wannan ba a gan shi ba. To haka dai, haka dai suke ta tayi, haka suke ta tayi. Kuma wannan mulkin ba za su tsira da shi ba. Zai zo ya ƙare ne. Zai zo ya ƙare. Ko da ma mutum misali shi sabon ma'aikaci ne, zai shekara 30 da wani abu yana aiki, nan gaba wata rana za a neme shi baya nan. Ina su Ali Jos, ina su Wurno, ina su wani, duk nan mun zauna da su. Ali Jos yana ina ne yanzu? Ya mutu. Ali Jos ya mutu. Ina wannan sunansa, Ɗan Gurgu, Abubakar Argungu, yana ina? Mugun maƙetaci ya mutu. Ina Bakori, shi yana nan, amma kama an ce ya lalace. To, Akwai kuma suwa ne su wani jego ne ko jigo, eh, shi ma yana nan, amma dai ya zama abin tausayi. To, saboda Allah, me yasa mutane ba sa ɗaukan darasi ne? Ina shi Madaki? Ya mutu. Ba su ne masu maganin kangararru ba? To ga kangararru sun wanzu, masu maganin kangararru sun tafi. Ba muna dukan ƙirji ba ne ko muna ganin mu mun isa ko mu wani abu ne ko wani abu, amma muna so ku a ɗauki darasi ne daga abin da ke faruwa. Ko da ma ba addini muke ba, siyasa muke ko wani mai kama da haka, akwai ranar da Allah zai ɗaukar mana fansa. Ai an yi NEPU nan ƙasar, an yi NEPU, an yi NPC. To me ya faru daga baya? NEPU, Allah ta'ala ya ɗaga yan NEPU har suka zo duka suka riƙe gwamnatoci, suka zama manyan mutane bayan ana kyamar su, ana jifa su, ana abu da su. Ko da siyasa ce, ko da siyasa muke yi, a wata rana abubuwa za su juya su sauya, ballan tana addinin Allah. Ko tun da mun ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma kai ka san ba ƙarya muke ba, kai ma sai ka zo da naka Allah ya ce, Annabi ya ce. In kuma baka da shi, sai mu zauna kan tebur sai a tattauna. Sai zauna kan tebur sai a tattauna, me kuke so, me ko ba ku so, me muke so, me ke ba mu so, sai a samu matsaya. Amma ba a nuna isa da ƙarfi ba. To ina ƙarfin? Yanzu gashi an yi komai an gama lafiya, saboda gari 100 ƙarfin na nan, kuna nan ku, amma abin ya gagari Allah ya gagara da al'amarin. Kuma sai tuɗaɗowa ake, jama'a sai ƙaruwa suke, jama'a sai shigowa suke wannan al'amari din. Ba ku da hankali. Har ma wai Majalisar Ɗinkin Duniya ce magana. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta ce a nema ma matsalolin Najeriya mafita ba irin wannan da ake tafiya a kanta ba, saboda ba shi ne mafita ɗin ba. Wannan su ne masu hankali, su ne masu ilimi, su ne masu hankali, su ne masu ilimi, su ne masu hankali. Amma wani masu mutane masu kama da dabbobi, masu kama da dabbobi suna mulkan mutane da ƙarfi saboda dama da suka samu. Za ta kubuce wannan dama ɗin, ko ma duk ku mutu kuna kan kujera. Da mu da ku a yi addu'a Allah sa kowa ya mutu akan abin da yake yi. Duk wani general Allah sa ya mutu kan kujerarsa. Mu ma Allah sa mu mutu akan wannan abin da muke yi. Duk wani gwamna Allah sa ya mutu yana gwamna. Mu ma Allah sa mu mutu muna da'awa, muna mazahara. Duk wani minista Allah sa ya mutu kan kujerar minista din. Su ce amin. Ashe kaga ba gaskiya suke ba, ba gaskiya ba ne, wayan a ci ne. Sannan tambaya muƙaddara sai wannan al'amarin da malam ke kira akai, ginin na musulunci, sai Allah ya yi amfani da ikonsa da ƙarfinsa, wa kana Allahu qawiyyan aziza, sai ya yi amfani da wannan sifofin nasa, sai ya tabbatar da addinin musulunci. Me kuka yi asara? Me kuka rasa? Me kuka rasa? Musamman ma musulmin cikin ku, me ya rasa? Me musulmin cikin ku ya rasa? Sarki ne kai, ko gwamna ne, ko kai minista ne, ko kai dan majalisa ne, ko menene kai hasara ne ka rasa? Idan kuma aka tafi aka alalace, ba alƙibla, ga fatara, ga jahilci, ga al'amura sun rikirkice, kowa na wai wai, sai aka rayu haka, aka dawwama haka, me kuka ci riba? Me riba ku? Ka saci kuɗi amma ba ka iya kwana gida. Cikin gidan ma ka yi wurare loko-loko, yau ka kwana nan, gobe ka kwana can. Kai mana haka suke yanzu da ƙofofi, sai ci ƙofa uku ko huɗu, in an rutsa nan su fita tana. Ka saci kuɗi, hankalinka bai kwanta ba. Ka ci banza, ka ci wofi, amma hankalinka baya kwanci. Da kai da iyalinka kuna cikin hatsari. Me amfanin wannan? To amma dai da dan adam bai cika son gaskiya ba. Muna ganin haka suka zaɓa ma kansu, Kuma kowa Allah ya masa, ya cika masa da abin da ya zaɓa ma kansa. Illa iyaka mu dai mun zaɓi mu yi addini, mun zaɓi mu bi gidan Annabi ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaky hafizahullah. Ku kuma da kuka zaɓi ku bi shaidan da shaidanun da ke zuga ku, ga ku ga shaidan din ne, kuma a zuba mu gani, a zuba mu gani. Sannan yan uwa su lizimci addu'o'i, kada a yi sakaci. Yanzu dai alhamdulillah an yi addu'o'i kuma mun ga tasirin addu'o'i, alhamdulillah rabbil alamin. To gaskiya kada a yi sakaci, domin addu'a'u silahul mu'mini, addu'a na ita ce makamin mu'mini. Abinda baka iya yi Allah na iya yi maka, ko ba lura ba. Su kuma makasa masu kashe-kashe da kulle-kulle ba dai da dama ba bari za su yi ba. Wannan ma hatta ma shirun da suka yi da riƙe hannun da suka yi da waye da sauransu sabon salo ne, tactics ne, akwai abin da suke so su yi ba wannan ba, wani sabon salo ne, amma shi ma ba zai nasara ba, ko sun yi ba zai nasara ba. Kuma kisa bai kawo ƙarshen gaskiya, kisa bai kawo ƙarshen gaskiya. Da yadda kisa na kawo ƙarshen gaskiya, da yanzu ba wani ɗan shi a doron ƙasa. Irin kisan da Muawiya, irin kisan da za mu karanta insha Allah, irin kisan da Muawiya, irin kisan da Yazid, irin kisan da aka yi ɗan Shi'a, da yanzu ba sauran ɗan Shi'a. Amma ana kisan tana tofo, tana ƙaruwa. Wasu a nan a Magarib da aka tattara su, yan Shi'an garin baki ɗaya aka tara su a masallaci, aka banka musu wuta suka ƙone baki ɗaya. Amma Shi'an bata mutu ba, bata mutu ba. Mazan su da matan su aka banka musu wuta aka kona su, amma Shi'an bata mutu ba. So ba a faɗa da gaskiya. Ya kamata kuma durƙusa ma wada ba gajiya ba, sai ka tashi da tsawonka. Tunda abin nan an kai inda ya riƙe wuya, ya gagara, ya an kasa kawo ƙarshen sa, to a nemi wata hanya, a nemi wata hanya, a nemi wata hanya. In kuna jin girman ku zai faɗi, mutuncin ku zai faɗi, to ku sanyo wasu manya su shigo cikin magana ɗin, masu hankali, masu ilimi, su tattauna a san yadda za a yi a warware matsala ɗin. In kun fito kai tsaye za a ga wallan ku, za a ga kun gaza. To kar ku gaza ɗin, ku tsira da girman ku. Ku sanyo wasu ta bayan gida masu ilimi, ai haka ake yi, masu ilimi, masu hankali, masu diplomasiya, sai su zo sai su tattauna, to gashi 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 da sau, sai a samu matsaya, sai ko ƙasa ta zauna lafiya, tattalin arziki ya bunƙasa. Amma yanzu ma daman kuna zubar da jina ne, kuna ko ana kashe mutane a ƙauyuka, ana sace mutane, an talauta mutane miliyoyi, an karya kasuwancin mutane, an yi wannan, an yi wannan, kuma ana ci gaba, sannan kuma a zo a farmaki masu addini. To fa tattalin arziki ba da zai farfado ba, fa zai farfado ba. Domin wa'annan mutanen bayan Allah ne, kuma yana kishin abinsa, yana kishin bayansa. Kuma ku ce na gaya muku, ku ce na gaya muku, ba abin da zai farfado, wallahi tallahi tattalin arzikin ba zai farfado ba, kuma za ku ƙara ta cikin walakanci. Saboda haka ku sabke girman kai, ku nemi mafita, ku bar al'umma ta zauna lafiya. Tashin hankali ba shine mafita ba, ba shine mafita ba. Kashe mutane ba shine mu zubar da jinin nan ya ishi ƙasar nan haka nan. Gashi nan kun ja ma Allah fushin, kun ja ma ƙasar fushin Allah. Yanzu Allah ya fushi da ƙasar. Ga fyaɗe nan an ma rasa me ke kawo shi, kuma ba hanyar da a tsaida shi. Ga kashe-kashe nan, ga sace-sace nan, ga ambaliyar ruwa nan, ga 'yan gudun hijira nan, ga ƙungiyoyi daban-daban na ina da kisa, ga sace-sace, ga shaye-shaye, ga duk bala'i ya saukan ma ƙasar. Ba kuma ku da hanyar da za ku bi ko sai kun koma wurin Allah madaukakin sarki, kun nuna kun yi kuskure, sannan Allah ya saurare ku. Bai taɓa sauraron ku ba, ba abin da zai yi daidai. Wanda kuma ke iyawa ya zo ya yi mu gani. Ba zai yi daidai ba, abin da zai daidai, wallahi ba abin da zai daidai. Wanda ke sa ran ma komi ya daidai, ya ji komi ya ji dama dama, ya fidda rai. Nigeria no hope. Nigeria is hopeless. Ba fata, ba fata. A koma wurin Allah in ana son a samu mafita. A koma wurin Allah. Wannan kiran da malam ke shine mafita ƙasar nan. A je a tsuguna a gaida malam, a nemi gafararsa, kuma a ci nemi ya ba da shawara, wallahi zai faɗi yadda za a yi ƙasa ta samu mafita.
وعلى محمد وآل محمد.
Me ke ba ma Mandela ba, sai da aka koma aka lallashe shi. Me ke ba Mandela ba, sai ƙasa ta zana lafiya. Amma da aka lallashe shi aka samu matsaya, Mandela da ya fito ƙasa ta zana lafiya ba. To kaga Mandela kenan. An ce muku jinanan mutane alhakin alhaki sassauƙan abu ne. Ku je ku tsuguna ku gaida malam, ku nemi gafara, ku nemi gafara, ku nemi ya sa ku hanya, ya gaya muku abin da ya kamata. Ai ya ce muku dama kashe-kashen da ake da wanewa da sauransu, ga dalilan da yasa ake kashe-kashen zinari ke akwai nan kaza nan kaza, abin da ake so kaza bai tabbata ba. To ku je ya sa ku hanya. Da hakkin Muhammadu wa Ali salawat.
Akwai
علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.